بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode wa Allah maɗaukacin sarki wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya sake da mu a wannan rana ta Litinin don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda muka saba duk sati. Kuma a yau darasinmu na 33 a wannan sura, Suratul Bakara, a ƙarƙashin kulawar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawar Sheikh Ismail Idris. Allah ya ji kan malam, Allah ya yafe masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya nawwara kabarinsa da na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da sauran maluma da suka gabace mu, iyayenmu magabata mata da maza, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Jagororinmu Allah ya taimake su, shugaban majalisar malamai ta kasa a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta jiha a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid da sauran shugabanni duka. Muna addu'a Allah ya musu jagora da mu da su, Allah ya samu yi ƙarshe mai kyau. Kuma muna nan a cikin Suratul Baqara inda mun aje kan aya ta 82, za mu ci gaba kan aya ta 83 zuwa yadda Allah ya kaddara mu kai insha Allahu ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Na'am. Wannan aya ita ce aya ta farko da Allah ya fara magana a cikin Alƙur'ani akan kula da iyaye. Saboda ahammiya na iyaye. Duk wanda ka gan shi a duniyan nan, komin tsufansa, komin mulkinsa, komin sarautansa, komin iliminsa, komin ƙarfinsa, komin lafiya da Allah ya ba shi, daina da iyaye. Idan ba iyayen kuma da ba shi, da ba iyayen da ina iliminsa, ina sarautarsa, ina arzikinsa, ina samun nashi, duka da babu. Shi yasa Ubangiji Ta'ala a Ƙur'ani bai yi sakaci ba ko kaɗan wajen magana akan iyaye. Wani abun da zai baka mamaki shine duk wajen da aka yi magana akan iyayen nan ba a ware maka cewa musulmai ne ko ba musulmai ba, suna kyautata maka ko ba sa kyautata ma, fasikai ne ko salihai ne. Idan Allah ya zo yana magana, iyaye ne kawai, iyaye. Idan kaga Allah ya yi ma tokaciya akan iyaye, munasaba ɗaya ne rak. Idan ba wannan munasaba ba, Allah baya ce ma komi akan iyaye, baya cewa iyayenka sai musulmai, sai ahlus sunna, sai kaza. In dai yana maganan iyaye, iyaye kawai ake cewa a kyautata musu. Amma wajen da Allah kawai ya nuna cewa za ka yi tirjiya da su, wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm. Sai ran da iyayenka suka zo suka ce yi shirka, Je ka wajen boka, bauta wani Allah, bar musulunci. Allah ya ce fala tuti'huma. A wannan fa ba a sauran ayyuka ba, a wannan shirka ba za ka musu biyayya ba. Amma in suka ce yi shirka, ta ce Allah ya ce kar na yi. To zo ka je ka ɗebo mana ruwa, to karɓi bokiti ka ɗebo. Zo ka je kasuwa, to je ka kasuwa. Zo ka je gona, to je ka gona. Wannan Allah bai hana ba. Me ya hana kawai? Shirka. To da Allah ya ce kar ka musu biyayya in sun ce ka saba ma Allah, an ce ka nuna musu yatsa, an ce ka ci mutuncinsu, an ce ka kaurace musu, an ce ka musu rashin kunya, sai ya ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Amma fa duk da haka sai ka zauna da su a duniya zama irin yadda Allah ya ce, zama mai kyau da kyautatawa. Ko da sun ce ka yi shirka, ce Allah ya hana ni, ba dama in yi shirka, amma zan kyautata muku. Jama'a, mun gane wannan? Wannan ita ce aya ta farko. Subhanahu wa ta'ala ya ce wa iz akhadna mithaqa bani Isra'ila. Allah ya ce na riƙe alkawarin banu Isra'ila, ‘ya'yan Yaqub, cewa la ta'buduna illa Allah. Abu na farko, kada ku bautata ma kowa sai Allah. Wannan misaq ne, alkawari ne tsakanina da ku, kada ku bautata ma kowa sai Allah, ya ku bani Isra'il. Abu na biyu, wa bil walidaini ihsana. Iyaye, inna da baba, ihsanan, ku kyautata musu kyautatawa. Wannan aya ta kira banu Isra'ila kadai. Ta yiwu wani a tunaninsa ya ce to wannan ayan banu Isra'ila ta kira, wannan alkawarin an ɗauki alkawari ne na banu Isra'ila. Wa idh akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. To sai Allah ya sake yin wata magana a wani waje, sai Allah ya kira kowa ma, sai ya ce wa wasainal insana biwalidayhi ihsana. Allah ya ce na yi wasiya ga waye? Al'insan, mutum. Idza kunta insanan, idan ka zama mutum, to Allah yana magana da kai a nan. Allah ya ce na yi wasiya wa mutum, ni, kai, ke, ku, su, duk mutane, dangane da iyayensa ihsana, dole ba yana so ba sai ya kyautata musu. To wani in ya ce insan ake magana, sai Allah ya sake fayyacewa ya ce wa qada rabbuka, Ubangijinka kai ya wajabta, yayi hukunci, yayi stamp, Allah ta'budu illa iya, in dai bauta ne shi kadai za a bautawa, amma iyaye baba da mama, wa bil walidaini ihsana. Iyaye dole sai da sai ya sai sun kyautata musu. Kaga qada rabbi alla a'budu illa iyya wa bil walidayya ihsana, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, wa qada rabbuhu alla ya'budu illa iyyah wa bil walidayhi ihsana, wa qada rabbuna alla na'budu illa iyyah wa bil walidina ihsana. Ubangijinmu ya wajabta dukkanmu akanmu in za mu yi bauta, Allah shi kaɗai za mu bautawa, amma iyaye sai mun kyautata musu. Idan kana tare da iyaye kana cikin jarrabawa. Wallahi tallahi wanda yake tare da iyaye yana cikin jarrabawa, jarrabawa mai ƙarfin gaske. A ɗaya gefen kuma yana cikin rahama. Me yasa yake cikin jarrabawa? Idan ya ƙi musu abin da ya kamata. Me yasa yake cikin rahama? In ya musu abin da ya kamata. Kaga dole ɗayan biyu zai faru. Wannan yasa dukka ayoyin Alƙur'ani da suka yi magana akan annabawa, sai da Ƙur'ani ya nuna mana ya suka zauna da iyaye. Ka ɗauki Annabi Ibrahim, ka ɗauki babansa yadda ya ƙi musulunci, Ka ɗauki yadda Allah ya turo Annabi Ibrahim gida, ya ce ya je ya fara wa'azi da babansa. Ya je cikin hikima yana gaya wa baba magana ta lumana: ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Ya baba, wani abu ya zo mun na ilimi. Ya baba, ka bi ni, Allah ne ya aiko ni ba ra'ayina ba. Bin da za ka mun zan shiryar da kai hanya madaidaiciya. Ya abati la ta'budi shaitan inna shaitana kana lirrahmani asiya. Ya baba, kada ka sabawa, kada ka bauta ma shaidan, domin shaidan ya saba ma Allah mai rahama. Ya abati kaza, ya abati kaza, yana nuna masa muhimmanci ne abun nan. Amma duk da wannan sai baban ya mayar masa da amsa cewa la illam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim la illam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Yanzu kana kyamar abin da nake bauta, Ibrahim? Idan baka daina wannan wa'azin ba zan maka ruwan duwatsu, za mu raba gari tsakanina da kai. Bai ce ai Allah ne ya aiko ni ba, kai abin da kaga dama. Kala salamun alaik sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Amincin Allah ya tabbata a gare ka baba, ayi haƙuri, na tuba, zan ci gaba da nema maka gafara, Ubangiji na mai yafiya ne. Jama'a, wannan akwai magana na kausasawa a ciki? Babu. Wannan shine ɗa kenan. Duk annabawan Allah haka suka yi, ba wani annabi da ya kausasa wa iyayensa. Annabi Isa sai Allah ya masa yabo, ya ce wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Ni in ji Annabi Isa mai yawan yi wa mamata biyayya ne, wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Allah bai sanya ni jabbari mara arzikin lahira ba, ni mai yi wa mamata biyayya ne. Annabi Yahya Allah ya ce wa barran bi walidaihi wa lam yakun jabbaran asiya. Mai yi wa babansa da mamarsa biyayya ne, walam yakun jabbaran asiya. Ba jabbari ba ne, ba mai saba ma Allah ba ne, ba mai saba babansa ba ne, ba mai saba wa mamarsa ba ne. Jama'a, yabo daga wurin wa? Yabo daga wurin Allah. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Wannan haka aka gaya manzon Allah. Ka ce ya ku mutanen duniya musulmai gaba ɗaya, ta'alau ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, in ci gaba da karanta muku abin da Allah ya ce haram ne akan musulmi ya aikata. Na farko, Allah ta'budu, Allah tushriku bihi shay'a, duk juyi banda shirka. Abu na biyu, wa bil walidaini ihsana, iyaye dole a kyautata musu. Jama'a, wannan ya zama wajibci da yake nuna mana ‘ya'ya su kyautata ma iyayensu, ko bai nuna mana wajibci ba? Wannan ya nuna mana wajibci. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wani da ake ce masa Jahama. Wannan Jahama ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce na zo ne zan bi ka jihadi, abtagil ajra min Allah wa dar al-akhirah. Ina neman lada a wurin Allah, ina neman gidan aljanna ranar tashin alkiyama. Sai manzon Allah ya ce wai haka a hayyatun ummuk, kaitonka mamarka na da rai? Ya ce ƙwarai manzon Allah, mamata na da rai. Ya ce koma ka mata biyayya, ka bar aljanna a gida ka zo za ka tafi jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, zuwa jihadi ƙaramin aiki ne? Jama'a, zuwa jihadi da manzon Allah ƙaramin aiki ne? To ba ƙaramin aiki ba ne. Ba an ce koma wajen mamarka. Idan yanzu ka ce bari ka je wurin wa'azi, bari ka je wajen ta'alimi, bari ka je wajen kaza, mamarka ta ce ga markaɗen gyaɗa, ga tallan ƙosai, ka ce ai ina za ka je, to ka saba ma Allah in ka je. Kun gane? Jihadi Ba wanda zai mutu ranar tashin alkiyama ya yi burin ya dawo a kashe shi, ya sake dawowa a kashe shi sau 10, sai wanda ya mutuwar shahada. Shi ma manzon Allah ya ce koma ka sa ka yi jihadi a wurin mamarka. Wani ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulullah, ka gani daga kauye nake, na fito zan tafi jihadi da kai, amma na bar mamata tana kuka, babana yana kuka. Manzo Allah ya ce koma ka sa su dariya kama abu kai ta huma, koma ka sa su dariya kamar yadda ka sa su kuka. In ka koma ka sa su dariya shine za ka samu lada, ba tare da zuwa jihadi tare da ni ba. Ka duba girman jihadi, ka duba girman jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amma tunda babansa bai yadda ba, mamarsa ba ta yadda ba, aka ce ka koma ka sa su dariya kama abu kai ta huma, kamar yadda ka sa su kuka. Kai wallahi tallahi in ka san tsakaninka da babanka akwai rigima, ana tashi daga wannan ta'alim ɗin ka je ka gyara. Idan ka san tsakaninka da mamarka akwai turnuku, wallahi ka je ka warware. Idan mutum ya kuskure ya mutu a wannan yanayi, sai ya shiga wutar jahannama, wallahi sai ya shiga wutar jahannama, dole sai ya shiga. Ibn al-Munzir ya kawo kissa ingantacciya a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib. Ce an yi wani matashi yana shan giya. Mamarsa ta kira shi ta ce shi zaka daina shan giya? Sai ya ce mata innama anti tanhaqina kama yanhaqul himar. Ni maganan da kike yi ɗin nan ina jin ki kaman kukan jaki kike yi. Ba a jima ba sai ya mutu. Aka binne shi a irin wurin da ake binnewa a cikin gida. Duk bayan sallar la'asar sai kabarinsa ya tsage, sai kansa ya fito ya yi kukan jaki kaman ɗaya, biyu, uku, sai a danna shi ya koma cikin kabari. Wannan sai an gaya maka cewa yana shan wahala. Amma me ya sakamakonsa? Ya ce wa mamata innama anti tanhaqina kama yanhaqul himar. Ina jin kaman kukan jaki kawai kike yi. Jama'a, babanka babba ne a wurinka, mamarka babba ce a wurinka. An ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa ya fi girman haƙƙi duk kai wani aiki ne ya fi soyuwa a wurin Allah duk duniya? Qala al-jihadu fi sabila. Qala summa madha? Qala birrul walidai. Shi wa iyaye biyayya. La budda min birrihima, ba makawa, ko kana so ko kaka ba ka so, in dai kana so ka gama da duniya lafiya, ka gama da Allah lafiya, to ka bi iyayenka akan abin da ba sabon Allah ba. Hadisi ya tabbata cewa Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, mamarsa da ba musulma bace, yayi ta musulunta taƙi. Wata ran har tana faɗin baƙaƙen maganganu akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wata rana abun ya dame shi, yana tuna girman iyaye da manzon Allah ke nuna masa, yana tuna girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata ran da abun yayi sai ya zo ya ce, ya Rasulullah, kai addu'a Allah ya shiryar da mamata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya daga hannu ya ce, Allahumma hdi umma Abi Huraira, Allah ka shiryar da mamar Abu Huraira. Abu Huraira sai ya bar manzon Allah ya dawo gida. Da ya shigo gida sai ya same ta tana wanka. Da ya yi sallama ya ce, ka dakata, bari in fito. Yana fitowa sai ta ce, nuna mun yadda Muhammadu yake, na karɓi musulunci. Abu Huraira sai ya riga ta ya dawo wajen manzon Allah yana kuka yana cewa Allah ya karɓi addu'arka ya Rasulallah. Sai ya ce, to ya manzon Allah, addu'a ta farko Allah ya karɓa, ina neman ta biyu, ka roƙa mun Allah duk wanda ya ji sunana ya so ni. Sai Annabi ya sake yin addu'a ya ce, ya Allah, duk wanda ya ji labarin Abu Huraira ya so Abu Huraira. Wallahi ka gani na ina son Abu Huraira, kuma na tabbata ku ɗin nan kuna son Abu Huraira. Manzon Allah ne ya masa addu'a. To sai to ka duba ko hadisin sa kaji sai ka ji shauki. Saboda girmamawa, saboda biyayya wa mamarsa, idan ya zo gida sai ce, assalamu alaiki ya umma, amincin Allah ya tabbata a gare ki mama, ina roƙon Allah ya miki albarka kamar yadda kika rene ni ina yaro. Sai ta ce, wa alaikas salamu ya Aba Huraira, amincin Allah ya tabbata a gare ka, ina roƙon Allah ya ji kanka ya tausaya maka kamar yadda ka ji tausayina bayan na zama tsohuwa. Ya mata addu'a, Ta ji tausayinsa, ta rene shi yana ƙarami. Shi kuma ya mata, ta masa addu'a yanda ya riƙe ta ta zama tsohuwa, Allah ya masa albarka. Jama'a, akwai alherin da ya wuce wannan? To ni na san wani, ba gaya mun shi aka ba, na san shi sani na hakika. Mun zauna mun yi ajin tahfizul Qur'an tare da shi, mun yi har izu 10 da shi, kuma yana da ƙoƙari. Amma da ya haɗu da abokanan banza, Allah ya wa babansa rasuwa, kuma yana da arziki, ya bar haddar, ya kai izu 10 ba, ya bar haddar. Wata rana ya samu wani abokinsa ya ce sai an raba gadonsu an bashi. Mamar ta ce ya haƙuri, ya zo da abokinsa yana dukan mamar. Abokin yana cewa duk da cewa dukan mama ba kyau, amma ta yi laifi ne. Maman tana kuka, ta ɗauki kuɗi ta bashi. Ya yi haka ya dawo, ko silifas mai kyau bai da shi. Yanzu ban san ma ina yake ba. Jama'a, uwa abun wasa ne? Ka tuna wani ya yi asusu, sai babansa ya rap ya je ya ɗebe asusu. Ba inda ya tsaya sai ya kai ƙara gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na yi asusu, babana ya ɗebe. Ce je ka kira babanka. Ya za a yi ɗanka ya tara kuɗi ka ɗiba? Ke ɗana ne. Sai manzon Allah ya kalli ɗan ya ce, yaro, da kai da kuɗin dun na ubanka ne. Da kai ɗin da kuɗin na ubanka ne. Na ce baba tashi kai tafiyarka. Idan ba ubanka, ina kuɗin naka ne kai? Ina kuɗin naka? Babu. Ya ce da kai da kuɗin dun na babanka ne. Manzo Allah bai cewa baban nan ya yi laifi ko kaɗan ba, amma kai in babanka ya asusu ka je ka ɗiba, to za a ma ladabi. Wace ka je ka ɗiba baka tambaye shi ba? Jama'a, iyaye, an ce Abdullahi dan Umar, babansa Umar ɗan Khattabi ya ga wata yarinya ya ce ina so ka auri wance. Abdullahi bai musu ba, ya aure ta. Wata rana kawai Umar ya ce sai ka sake ta, sai ya ƙi sakewa, ya je gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya manzon Allah ya ce shi dai ya san iyaye suna bakin gate ɗin aljanna ne, in mutum ya musu biyayya ya wuce, in ya ƙi musu biyayya ya ƙi wucewa. Iya abin da Annabi ya ce mar kenan. Jama'a, yanzu iyayenmu ba sa ba mu yanci. Jama'a, mutum ba shi yake zaɓa budurwarsa da kansa ba. To in ya ce maka sai ka auri wance, sai ka aura, ba ka da wani zaɓi. Sai dai ka yi fatan Allah ya ba mu zaman lafiya. Daman ni ba mijin mace ɗaya ba ne, wataƙila a gaban ƙaro wanda ni kuma na yi ra'ayi. Amma yau in babanka ya ce auri wance, wallahi kar ka ja, kuma wallahi sai ka ga albarka. Dan na tabbata babu wani baba da zai ga 'yar banza jininsa ya ce aure ta. Jama'a, zai yi? Ba zai yi wannan ba. Wani bawan Allah ya zo ya samu Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, ya ce ka gani haka kawai wani mutum na tare shi a hanya, na ce ina zai je, ya ce ya zo aikin haji ne. Ya ce wallahi sai na kashe shi, ba abun da ya mun. Amma yanzu tsoron Allah ya kama ni, ya zan yi? Abu Sa'id al-Khudri ya ce ka shiga uku, ni ban san abin da za ka yi Allah ya yafe ma ba. Har mutumin ya tafi sai ya ce a kira shi, ce babanka na raye? Ya ce a'a. Mamarka ba? Ya ce a'a. Ya ce kash, ya ce da babanka na raye ko mamarka na raye, zan ce ka je ka ci gaba da kyautata musu, Allah zai iya yafe ma kisan kan da kai. Jama'a, kisan kai fa. Ya ce da babanka na raye ko mamarka na raye, in ce je ka kyautata musu, Allah zai iya yafe ma. Jama'a, da kai da ni mun saba da iyayenmu, sun yi haka mun yi haka, an haife ni an haife ka, babanka yana cewa Allah ya raya ka, mamarka tana cewa Allah ya raya ka, ma'ana Allah ya raya ka ko da zan mutu. Wannan shi da gaskiyar magana, Allah ya raya ka ko ni zan mutu. Amma kai kuma duk wanda ya haɗu da kai, kai na kirkin ma sai a ce Allah ya raba ka da iyayenka lafiya. Wani ma karar zai ba sai ya ce Allah ya saka binne su lafiya. Da wanda ya yi burin kai, kaga yanzu kai kana so su mutu su barka kenan, su kuma suna so su mutu su barka.
Jama'a, kun yi daidai anan? Ba ku yi daidai ba. To iyaye manyan mutane ne. Abdullahi dan Umar ya ga wani mutum ya ɗauki tsohuwa a kafaɗarsa yana ɗawafi. Ya zo ya ce, Abdullahi dan Umar, ka gani nan? Ka san dai Sahara, na taho ba silifas, zafin ranan da ƙafa na ta ji sai da ƙafarsa ta yi kama an ƙunsa lalle. Ya ce zafin rana da za a yanki hanta a ajiye a kan rairayi ta jima, za ta gasun da mutum zai iya ci. Kuma na zo ina ɗawafi da ita, na biya haƙƙinta. Sai Abdullahi ɗan Umar ya ce, wala bi talaqatin min talaqatiha walakin yujzika Allahu anil qalili kasira. Wallahi ko na kuda ɗaya baka biya ba, kai dai Allah zai baka lada mai yawa, kayi aiki ɗan kaɗan, amma ko na kuda ɗaya na mamarka baka biya ba, duk wannan aikin da kake ga kai. Kana gadara, na siya mamata zani, na kai ta haji, kullum abincin da aka ci a gidana shi take ci, ba abin da kai baka biya ba. Wallahi tallahi baka biya komi ba. Jama'a, mun gane wannan? To wajibi ne dukkan mu mu je mu gyara wannan. Kowa ya yadda iyayensa ba a ɗaga musu murya. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Dan iyayenka sun zama dattawa, sun zama tsofi, za su iya maka abin da ba daidai ba, za su iya maka wani abu, abubuwa ka san tsufa ba abin da baya kawowa. Allah ce fala taqul lahumu uffin. Kul kai kace uff, sai dai ba da haƙuri, sai dai neman sasanci. Wallahi tallahi malam, duk wanda ka gan shi ya zo ya yi faɗa da babansa, komin gaskiyarsa bayi da gaskiya. Malamai suka ce na daga cikin saba ma iyaye, ka samu saɓani da mamarka ko da babanka, sai ma a zo a yi wani magana a ce wai kai ne da gaskiya, to wannan ma ka ƙara saba musu. Wani gaskiya kake da shi ka saba da babanka kuma? Yanzu in ka saba da babanka, ka zo ka zauna ka ce baba ka yi haƙuri, na tuba, ba zan sake ba, faɗuwa ne a wurinka kai? To ya za ka yi ka gaya masa haka bai yi haƙuri ba? Ka biyo ta wajen abokinsa ka ba shi haƙuri, kai faɗansa ne zai haƙura. Amma wai har ka je ana shari'a da kai da babanka, wai kana cewa kai ne da gaskiya? Ina gaskiya? Wani gaskiya kai kake da shi kana shari'a da babanka? Wallahi tallahi baka da gaskiya, baka da gaskiya. Allah ya ce kar ka yi wa iyayenka tsawa fa, wa kullahuma qawlan karima. Kai da babanka da mamarka, wallahi sai dai magana mai karamci, sai dai magana mai karamci. Wata rana idan muna karanta kissa, ai za mu ga Juraiju. Juraijun nan ba mutumin kirki ba ne. Tsabar ibada ya koma jeji ya yi bukka yana bautan Allah. Ka san idan ka zama mutumin kirki, wasu kuma gaba suke da kai. To akwai wasu wanda suna gaba, wai shi mutumin kirki zai nuna mana shi mai tsoron Allah ne, sai mun jefa masa fitina. Sai suka zuga wata karuwa, suka ce ta masa sharri. Sai karuwan nan ta je ta samu wani mai kiwo ya mata ciki ta aihu. Sai da ta zo cikin gari sai ta ce, ina munafikin ustasin nan Juraiju, shi ya mun ciki na aifi wannan yaro. Su kuma ba tambaya ba komi suka je suka same shi a jeji, suka masa dukan tsiya, suka rusa ɗakinsa. Amma me ya kawo haka? Juraiju wata rana yana sallah, sallah fa a gaban Allah, sai mamarsa ta zo ta ce Juraiju, sai a zuciyarsa ya ce Allahumma ummi wa salati, ya Allah ga mamata tana kira na, ga ina gabanka ina sallah. Sai ya ki amsawa. Jama'a, tsayawa a gaban Allah ƙaramin aiki ne? Ta sake kiransa Juraidu, sai ya sake cewa Allahumma ummi wa salati, ya Allah mama ne take kira na, ga kuma ina gabanka, kuma kai kafi mama. Da ta yi sa uku sai ranta ya ɓace, ta ce Allahumma la tumithu hatta yara wujuhal mumisat, Allah kada ka karɓi rayuwarsa sai ka sa ya ga sharrin karuwai. Suka masa dukan tsiya, Sai ya ce shi ba shi ya mata ciki ba. Ina yaron da ta haifa? Ya ce a kawo yaron. Da ya ɗaga hannu sama ya ce, ya Allah, ka san ban yi zalunci ba. Ya taɓa cikin yaro ya ce, yaro, waye babanka? Jinjiri ba. Wallahi sai jinjiri ya buɗi baki ya ce, ba kai ne babana ba, ƙarya ake ma, mai kiwo ne kaza kaza shine babana. Sai mutanen gari suka kama kuka, don Allah ka yi haƙuri, mun cuce ka, za mu gina maka bukkan zinari. Ya ce a mai da ita talakanta. Da ya tashi zai tafi, sai karuwai suka masa gwaliyo suka yi dariya. Sai da addu'an mamarsa ta kama shi, duk da cewa sallah yake yi. To jama'a, wanda ya mamarsa tsaki fa, wanda ta kira shi ya ce ba zan zo ba fa, wanda ta kira shi ya ce ni kadai ne yaro a gidan nan, ko ba yi haka jama'a? Ai ba ni kadai ba, ni aka tsana, an zane ni, ni kadai za a ta aika. An tsane ka, kaji ko na ce an tsane ka. Wannan ba daidai ba ne. Jama'a, ku duba girman baba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a'azamun nasi haqqan ala rajuli ummuhu. Wanda ya fi kowa girman haƙƙi akan namiji mamarsa, wanda ya fi girman haƙƙi akan mace mijinta. Ya ka ce wa zan fi kyautatawa? Ce mamarka. Sai waye? Sai mamarka. Sai waye? Sai mamarka. A na huɗu aka ce sai babanka. In an zo gida duka kuma da kai da mamar taka duk kuna ƙarƙashin babanka. Ko ba haka ba ne jama'a? Da ɗan da uwar ba duk suna ƙarƙashin mamar ba? Amma in an ware, in mamarka ta ce zo, babanka ya ce zo, to haƙƙin mama ya fi girma. Ku duba fa jama'a. Uwais, manzon Allah ne ya ba da labarinsa, ya ce akwai wani mutum sunansa Uwais, ya taɓa yin saɗaure, Allah ya warkar da shi. Ya ce yana yi wa mahaifiyarsa biyayya, duk wanda ya gan shi cikin sahabbaina ya kama shi ya ce kamun addu'a. Ka san mu har yanzu ba mu gane wannan ba. Ka ga mutum bawan Allah, mutumin kirki, wai ka tare shi ka ce wani dan Allah ka taimake da addu'a. Mu har yanzu ba mu waye da wannan ba. Wallahi wani in ya ce ya Allah ina roƙonka ka biya wani bukatarsa, wallahi kamar yankan wuka an gawa. Ma mu har yanzu ba mu saba da wannan ba. Duk wanda kake masa zaton kirki in gan shi, da Allah wani don Allah ka sani a cikin addu'a. Kaga mu ba ma yi. Umar ɗan Khattabi an zo aikin haji sai ya ta zagawa, a fikum Uwais, akwai Uwais a cikin ku? Babu. Wata rana kawai sai ya ce ai ni ne Uwais. Kawai sai Umar ya cafke shi ya ce wallahi ba ni ba mai raba ka sai ka mun addu'a. Umar fa, bayan manzon Allah, bayan Abubakar, sai wa? Sai Umar. Idan manzon Allah ya bani labarin da ka taɓa sadaure Allah ya warkar da kai, kana da matuƙar yi wa mamarka biyayya, in kai addu'a Allah yana karɓa. Kai jama'a, duk wanda yake son yi addu'a Allah ya karɓa, ya yi wa mamarsa biyayya. Kun gane? To idan mutum ya zama ba shi da baba ba shi da mama ma bata kare mar ba. Wani zo ya ce ya Rasulullah, idan babana da mamana sun mutu me ya rage zan musu biyayya? Zai ce akwai mana. Ya ce shi da ka zartar da alkawarinsu. Wataƙila babanka ya fara gina masallaci ƙarisa, ya fara gina makaranta ƙarisa, ya fara wani aikin alheri ƙarisa. Sai ya ce da sadar da zumuncin da ba ta saduwa sai da su. Akwai ƙauyen da babanka da yake zuwa, yanzu ba mai zuwa, to dole he ka je. Girmama abokinsa, in wannan abokin babanka ne, to yanzu inda darajarsa a wurinka 60 ne, to yanzu ka mai da shi 90 wani abu. Jama'a mun gane wannan? Abdullahi dan Umar, aka ga wani balarabin ƙauye ya shigo Madina, sai aga ya cire rawaninsa ya bashi, ya sauka akan dokinsa ya bashi. Aka ce habba Abdullahi dan Umar, mutanen ƙauye dai ba su damu da wayannan abubuwan ba. Sai ya ce baba, wannan mutumin abokin Umar ne, ni kuma na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan kirki yana girmama abokin babansa in baban baya nan. Ya zan yi ba zan girmama shi ba? Maganar manzon Allah na girmama. Amma mun ji wannan? Kawar mamarka sai zani ka kai mata, yi mata kaza, yi mata kaza. Wata kawar maman naka kana sayan zani kana bata, sai ta tuna mamarka sai kuka, wannan yaron Allah ya ma albarka, Allah ya taimake ka. Wallahi tallahi wannan addu'a guda biyun Allah ya karɓa ka warke. Zanin nawa ka saya? Zanin 3,000, 4,000. Addu'a kuma ka san iya albarkan da zai same ka. Jama'a, duk duniya me muke nema banda albarka? Ba abin da muke nema fiye da albarka. To don haka Allah la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana.
Jama'a, dole sai an kyautata ma iyaye, a kyautata musu, kada mutum ya musu mummunar magana. Wata kissa mai abun al'ajabi. Wani yaro kullum mamarsa, yana ɗan ƙanƙanin yaro, ka san a ƙauyen an yi gini sai a yi ya ɗan ware wancan shi ma gininsa. Akwai kakarsu, mamarsa in ta gama abinci ta kai wa kakarsu, sai ta zabga wa kakarsu rankwashi. Yaron tana tafiya da shi irin kai abinci ɗin nan, yana gani har kakarsu ta rasu. Yaro ya yi aure, shi ma yanzu mamarsa ta zama tsohuwa, aka mai da ita wancan ɗakin kakar. Ran da zai karɓi girki sai ya ce wa matarsa, ni akwai wata sunna da na koya a gidanmu, ce tun ina yaro kullum in na ga mamata ta kai abinci ya ta rankwashi kakarmu, da haka in kin je kin ajiye wa mamata abinci ki zabga mata rankwashi. Amarya ta je ta ajiye abinci ta gaida baba, da ta juya ta ɗe ta rabsa mata wani gwaso a kayi. Tsohuwa ta sa ihu, wai ba taɓa ganin wannan ba, sirka ta rankwashi sirka. Ya zo ya ce, a'a mama, kullum haka na ga kai, ni na ɗauka abu ne mai kyau, wallahi na tuba, na zalunci kakarku. Ka duba ba. Kuma kissa, wani ya je da babansa gona ya yanka shi, ya girma ya yi aure, suka je gona sai babansa ya ce zan yanka ka, sai ya ce ajaban ibnun yadhbahu aba, abun mamaki yau da zai yanka babansa. Sai ya ce amma dakata, ba a nan ne yanka babana ba, a gindin bishiyar can ne, mu je ka yanka ni a yanda yanka babana, kafin shi ma ya girma ya aihu ɗansa ya yanka shi. Wato yanzu kaga kana da ƙarfi ko? Kaga kana da dama ko? Kaga ka isa ko? Wayo, duk wanda ka gan shi tsoho a yanzu da yaro ne. Duk wanda kaga tsoho da yaro ne. Tsufan nan tun yana gudunta har ya yadda. Tun da yana cewa bai yadda ba, har yanzu mutum zai fara lissafi iri na iri na fa sauran wane da wane da wane da wane. To kana jin injin nika ne fa. In fa ana nika, in fa ana nika, na layin ƙarshe fa wataran shine ake nikawa. Wallahi matuƙar ana nikan nan, to na waje zaka ga shigo ciki. Wallahi haka yake. Duk abun da kaga ya dame mu a duniyan nan, duk matsalan da muke ciki a duniyan nan, abu biyu ne: daga butulcewa malamai sai butulcewa iyaye. Duk ɗan da ya bi iyayensa da kyau ba zai zama ɗan banza ba. Duk baba yana so ɗansa ya yi karatu, yana so ya yi sana'a, yana so ya girmama mutane, yana so ya zama mai tarbiyya, sai dai in ɗan ne ya ƙi. To jama'a, don Allah, in kowane yaro zai bi maganan babansa, jama'a, akwai wanda zai sara wani, akwai wanda zai saci kayan wani, akwai wanda zai yi kidnapping, akwai wanda zai zama mutane alaƙaƙai, akwai wanda zai wa dattawa rashin kunya? Wallahi babu shi. Duk wanda kaga ya kangare, ya fara kangare wa iyayensa ne. Duk wanda ya bi iyayensa, to ya zauna tsakaninsa da Allah lafiya kalau. Allah ka ba mu ikon bin iyayenmu. Sai aka ce abu na biyu bayan ba sa nan shine yi musu addu'a. Ɗaya daga cikin malamai ya ce idan mutum ya yi iyayensa addu'a sau 5 a rana, to ya yi aƙalla kenan. Aƙalla ana so kar ka yi wa iyayenka addu'a ƙasa da 5, da ya ce haƙƙin Allah ma 5 ne. In kai azahar, mangriba, isha, wa'annan salloli biyu biyar, ka sauke haƙƙin Allah aƙalla. Kuma ka ga babanka, ka ga mamarka, kar ka ɗauka sai ka yi sallah ko haka kawai kana tuƙa mashin, in ka tuno babanka ka ce Allah ina roƙonka ka ji kan babana, kaman a kunna wannan makunnin wutan haske ya kawo, wallahi haka zai je cikin kabarinsa. Haka kawai in ka tuno mama, Allah Ubangiji ka ji kan mahaifiyata, zai isa. An ce a rayuwar barzaku har gori ake yi. Ne ce ka gani ni ga lada yana ta zuwa mun daga duniya, kai baka da ɗa, ko kuma ɗanka mutumin banza ne, ni ka ga na bar ɗan kirki yana mun addu'a. Za a tara wa baba da mama lada a cikin barzaku har sai sun tambayi Allah, ya rabbi anna li hadha, ya Allah ina nake ta samu wannan ladan? Sai Allah ya ce bistighfari waladika lak. Ba ka bar wani a duniya ba, ba kin bar wance a duniya tana nema miki gafara ba? In ka zo ka yi sadaka, ya Allah gana wa naira 10 na babana naira 10, ya Allah gana wa naira 10 na mamata naira 10, ya Allah kar ka kuskura ka manta da wannan, ka yi addu'a da baki, in ka yi sadaka ka yi da su.
Wallahi tallahi, ko da iyayenka suna da laifi tsakaninsu da Allah, kafin a yi tashin alkiyama ta wanye. To wallahi Allah ba zai barka ba, kai ma za ka mutu sai Allah ya baka ɗan da zai ma wannan addu'a. Kun gane wannan? Yaushe za ka manta da babanka? Idan ka manta da babanka, da wa za ka tuna? Yaushe za ka manta da mamarka? In ka manta da mamarka, wa za ka tuna? Wallahi haka kawai ka tuna, ce Allah ya ji kan babana, Allah ya ji kan mamata, Allah ka musu rahama, Allah ka tausaya musu, Allah ka sa su a gidan aljanna. Wallahi Allah zai karɓa. Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka musu rahama. Wa dhil qurba, Allah ya ce kuma danginku na kusa su ma ku musu ihsani. Mutum yana da dangi jama'a, in Allah ya hore masa ya kyautata musu. Wani ya zo ya ce ni ina da dangi, ina kyautata musu, suna ta kushe ni, suna zagi na. Ya ce fa in kunta kama qulta fa ka'annama tasifuhumul malla. Idan yanda ka faɗan nan haka ne, kaman ka samu toka ne mai zafi kana watsa musu, kuma Allah sai ya taimake ka akan su. Kada baƙi ƴan uwanka suna cewa gidan wane ka je, ja kar ka kuskura ka je gidan wane, kar ka yadda da wannan. Ma in ɗan uwanka bai zo gidanka ba, gidan wa zai je? Eh? Amma ana cewa ka gidan wane, matan wane, Allah ya musu albarka, to albarkan za ta zo. Wa zil qurba, su kuma dangi su ji tsoron Allah, kada wani ya ɗauka mutum ɗaya zai iya komai. Jama'a, mutum da ya isa yi komai, wannan ya kawo damuwarsa, wannan ya kawo, wanda ba a masa bai je ta zage-zage, daidai ne? Yanzu fi sabilillahi jama'a, idan Allah ya ba wani mutum arziki, in ya taimaki wannan, ya taimaki wannan, in ni bai mun ba, kai bai ma ba, sai a zage shi? Ha? Mutum da ya isa ya isar wa mutane? Ba wanda ya isa ya isar wa mutane duka sai Allah. Amma in ya kwatanta, shi ma a masa uzuri. Wa dhil qurba wal yatama, marayu a taimake su. Jama'a, maraya yana son babansa suka rabu, yana son mahaifiyarsa suka rabu. Ka tuna ɗacin rabuwa da baba, ka tuna ɗacin rabuwa da mama, to ba yi da shi. Yanzu wasu sallar laiha zai zo, ba su da abin da za su yanka. Wanda Allah ya hore musu su ba su su yanka. In ba a ba su ba, a taimake su da abin da za su yi. Wani bai da abin da zai sa wani abinci, a taimake su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ni da mai renon maraya haka muke a gidan aljanna. Sai yayi haka haka, sai yayi haka, muna kusa. A ji tausayin maraya, sa su a makaranta, a taimake su, a duk abin da ya kamata. Wal yatama wal masakin, a taimaki miskini wanda bai da cinye, bai da na gobe, bayan da zai ya fita ma ya nemo ya samu. A san wani hanyar neman ma bai da ita. Akwai wanda ba rago ba ne, to ya aikin da yake yin ma bai samu ba. Ya za ka yi da wannan jama'a? Kun ga ai roƙo bai halatta ba. Innal mas'alata la tahillu illa li ihda thalasa. Manzon Allah ya ce roƙo baya halatta sai ga ɗayan mutum uku. Rajulun tahammala hamala, mutumin da ya ɗauki arin gizo, an tare wani ana bin sa bashi, sai ka ji tausayin sa kace a sake shi zaka biya bashin, kai belin sa, kai ma sai kasuwa ta ruguje ma. Sai manzon Allah ya ce ya halatta ka je ka ta roƙo har ka samu abin da zaka biya, daga nan sai ka daina. Na biyu, wa rajulun asabathu ja'iha, da mutumin da masifa ta zo ta cinye masa dukiya, ko gobara ko kidnapping ko wasu abubuwa, ɗan kasuwa ne ba abin da ya iya sai wannan, ya halatta ya yi roƙo ya ɗan samu jari, daga nan ya daina. Rajulun asabathu faqa, da mutumin da talauci ya addabe shi har ana cewa ka duba dawa ne da yake da wadata, yanzu ka dube cikin talauci, to ya halatta ya je ya yi roƙo. Manzo Allah ya ce in ba wannan ba fasuhutun ya akuluhu sahibuhu suhutan, in mutum ya je ya yi roƙo ya karɓi haram, ya ci haram. An gane ko? To a taimaki wanda bai da shi jama'a. Wal masaki, taimaki miskini. Ka duba yanda yanzu rayuwa ta zama jama'a. Ka duba yanda abubuwa suka zama. Tambaye magidanci da yake da iyali ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, kaje ya wayi gari da 2,000 in hankalinsa na kwance. A ce ba shi da masara, ba shi da shinkafa, ba shi da wake, ba shi da mai, bai da ruwa, bai da itace, 2,000 za ta kwana? To kowa ne yake fita ya samu 2,000 a kullum jama'a? Jama'a, in ba Allah ba ma da yanzu ai ba ma gane juna wani. Wallahi rahama ce kawai ta Allah.
Da za a ce maka kwanon gari 400 da wani abu, in ba rahamar Allah ba, ta ina mutum zai samu, malam? To Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi. Wa qulu lin nasi husna. In za ku gaya wa mutane magana, don Allah ku gaya musu magana mai kyau. Kada ya zama kullum maganar da za ta fito a bakinka mummunar magana. Kada ya zama kullum aikinka zargin mutane. Kada ya zama kullum aikinka ka ɓata mutane. Kada ka zama kullum aikinka munafurci. Wa qulu lin nasi husna. Abdullahi dan Abbas ya ce yakunu fi akhiri zamani aqwam. Yace lalle alkiyama in ta kusa wasu mutane za su zo su, ya ce su wa'annan mutane afdalu a'malihim at-talawwum. Yace mafi aikin da suka kware suka fi iyawa shine zargin mutane da kai karan mutane. Yace in alkiyama ta kusa to za a samu wasu mutane sun fito, wannan aikin da suka iya kenan, ba sa gyara sai dai barna. To wa qulu lin nasi husna. Don Allah in gaya ma magana mai kyau, ka gaya mun mai kyau, ka gaya matarka mai kyau, ta gaya maka mai kyau, ka gaya makwabcinka mai kyau, ya gaya ma mai kyau, kowa ya faɗi magana mai kyau. Idan muka faɗi magana mai kyau, jama'a, ba za mu ga mai kyau ba? Za mu ga mai kyau, kuma za mu ga mai kyau a wurin Allah. Allah ya ce wa qulu lin nasi husna. Bayan kun faɗi wannan, wa aqimus sala, kuma ku tsaye da sallah. Dan to halin da ake in ba sallah to abubuwa sun tarwatse. Wa aqimus salata, Allah ya ce ku tsaye da sallah. Wa atu zakata, ku ba da zakka yanda Allah ya ce a ba da zakka. Allah ya ce amma kash, summa tawallaitum, kuka juya baya akan wannan wa'azi da aka muku, illa qalilan minkum. Allah ya ce sai dai yan kaɗan ne daga cikin ku suka cika wannan wa'azi suka yi aiki da shi. Wa antum mu'riduna, alhalin kuna masu kauda kai daga abin da ake gaya muku na wa'azi. To tir da wanda za a masa wa'azi ya kauda kai. Yan uwa musulmai, wannan aya ita ce aya ta farko da ta fara magana akan iyaye. Duk wanda za su zo a baya to sai dai su yi sharha akan ta. Ga kuma lokaci ya riga ya ja mako, to za mu yi matsaya a nan. In Allah maɗaukacin sarki ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina da tambaya kan zakar
Na'am. Na'am.
Sai ya kasance kamar wanda za a yi wa sun kai kamar mutum 10 ko 5 ko 8.
Eh.
Sai adadin buhun shinkafa bai wuce wayannan mutanen da kamar mudu ɗaya ba ko biyu. To sai ka ɗauki buhun shinkafa sai na bayar akan sauran na yi sadaka. Ya yiwu ko bai yiwu ba?
Ya yiwu da kyau ma kuwa. Abin da kawai aka faɗa aka ce idan mutum zai yi zakatul fitri sai ya zama wata ƙilshi da matarsa ne, kaga sa'i biyu ne, sai ya ce ni na wuce in ba da sa'i biyu, ba su buhu, na wuce in ba da sa'i biyu a ba da buhu, to Allah bai karɓa ba. Amma idan mutum daga shi sai matarsa ya ce Allah na gode ka mun buɗi, sa'i biyu ka ɗora mun, amma ga buhu ya Allah na yi ihsani, to Allah sai ya ba shi lada bayan sauke haƙƙi da ya yi. Ina fata ka gane. Wancan in mutum ya nuna wa Allah isa, to Allah ba ruwan shi da shi. Amma in ya nuna kyautatawa, to Allah ya karɓa ya ba shi lada. Wannan da haka ka samu lada ma akan wannan. Wa alaikum salam.
Malam, tambaya kan misali kan mata ko iyaye.
Eh.
Har akwai iyaye mata da suke tilasta 'ya'yansu saboda
Mm.
idan mutum yana dama ya ce
A yana magana akwai iyaye mata da suke tilastawa ɗa su sake matarka. Gaskiya iyayen su ji tsoron Allah. Mafi rinjaye sai ka samu ba fa laifi ne na laifi ba, wani abu ne tsakaninsu kawai. Domin abin da yake ba da mamaki malam, an sha samun ka ga uwa tana kishi da matar ɗanta. Ita ta more a wajen babansa yadda take so, wai ita ko bata isa ba. Ni na san uwar da ba gida ɗaya suke zaune da wannan ɗin ba, abokina ne, amma ko shigowa gidan ta yi ta ga ɓawon kwai, wallahi ranar sai an yi bala'i. Ta ga gwangwamin tumatir irin na gwangwamin nan sai an yi bala'i. Ta sa sabon zani sai an yi bala'i. Akwai ranar da ganda ya siyo aka dafa, sai aka cika mata langa aka kai. Da ita da yaron kafa su tare ta shigo gida, ni ma kunun bayan ludayi aka cika min langa, kukan sai drum kenan. Ta bala'i malam a gidan. Jama'a, ina adalci a wannan abu?
Don haka don girman Allah, baba, ki zama mai kau da kai mana, ki yi haƙuri mana, ki tausaya wa ɗanki mana. Yana son matarsa, tana son sa, ki ce wai sai an sake ta. Don girman Allah, iyaye, wajibi ne ku yi haƙuri. Don Allah ku daina wannan, ku yi haƙuri, ku daina wannan. Ke kuma ya in ta yi da ke uwa ce, ki kyautata mata. Duk rigimin mutum ana kyautata masa sai ya sauka. Bari in cika muku da wata kissa. Wani malami ne na ji ya ba da ita ji na yi ce wani ya tashi yana neman wata bazawara, sai babansa ya ce bai isa ba, shi kuma ya ce ya isa. Baban ya ce in ya shigo gidansa ya kashe shi. Sai ya zama kafin sallan asubahi ya bar gida, ba zai da ba sai dattijon ya yi bacci. Sai da suka yi wata ba su haɗu da juna ba. Ya kira abokansa ya ce in haka ne ya je can ya aure ta, shi ya yadda. Ya je samu bazawarar ya ce zan aure ki, amma iyayena ba sa so, kuma gidanmu zan kawo ki, sai ki san yadda za ki zauna da su. Ta ce ba komai. Aka kawo ta gida, ta je ta gaida baban, ko ɗaga kai ya kalle ta baya yi, balle ya amsa. Kallon ta ma baya yi. Tana jaura o tana sai ta ce a so mata zabi guda biyu, sai ta soya, ta ce na babanta ne, sai ta kai masa, amma fa zai cinye su. Baya bari Allah riga baka. Ta ɗauki kayansa ta wanke malam ta abin nan, in ta fara, "Baba, ina kwana, lafiya?" Sai ya fara amsawa. Ha malam, ana tafiya, ana tafiya, sai ci gaba da amsawa. Wata rana sai aka samu saɓani tsakanin mijin da matar, ya kama mata fada. Sai da titon ya ɗauko sanda ya ce a kan ‘yar nan sai in kashe ka a gidan nan. Ya ji zabi ba ma. To kaga yanzu ita ma da ta zo ta yi fada da su, da abun ya ɓaci mata. Amma da ta zo ta kyautata, ba gashi yanzu ana cewa za a daki ɗan a kanta ba? Da kuma ita ne ba a so. To da haka ita kuma, ku kuma kada ku yi fada da iyayen mazajenku, iyayenku ne, ku girmama su, ku kyautata. Wallahi sai ka ji an ce da dai wallahi ni na ɗauke ta abin ashe yarinyar kirki ce. Ba shi kenan an wuce da haka ba? Abu mai sauƙi a ciki. Allah ya gane da mu. Na wa alaikum assalam.
Malam, kamar can wajen kisan Abu Hurairah kuma wajen na kyautata wa iyaye.
Eh. Na'am.
Kamar wajen Abu Hurairah tana shi ma kwana. Shi yasa wa wani malamin da yake cewa bai mace mu daina sauraron tashar nan ta wayannan mutane. Ce saboda mai ƙaramin ƙwaƙwalwa yanzu za su ɗauke shi. Sannan sai na karo da wannan tashar wani yana ta wani shafin sa akan Abu Hurairah.
Eh.
Yana cewa ai Abu Hurairah ta tana maƙaryaci irin sa. Mutumin nan banda mummunan kalamai da kuma yanzu kamar yadda aka yi karatu a kan
Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa.
kuma wai ɓarawo ne ba in ka ci ba abu wallahi sai ba za ka Kuma wajen kyautata iyaye wani mutum ya wallahi yana tare da mahaifinsa, ya sayi mota, ubansa ya karɓe motar shi.
Ba abin da ba za su faɗa ba sosai ma kuwa. Allahu akbar.
Ya karɓi shi kuma yana yawo abinsa haka, uban yana shiga mota da kukuta ya sake sayi mota, uban ya ce wannan kan ya sake karɓa. Haka dai har Allah ya karɓi rayuwar uban.
Allahu akbar.
Mota biyu ya kashe kuma sai Sai ya sayi mashin a Hawa mashin.
Ya ƙwace. Allahu akbar.
Ba ga dai wannan irin ɗa'a ce Kuma har Allah ta rikice na kula baban sannan bayan yanzu ne ma mutum sai ya cancanta kuma.
A da'a ce kawai sosai ma. Allahu akbar. Eh, gaba ɗaya ma ban buga, eh, sosai ba kuwa. To Allah ya taimake mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin warham Muhammadan wa ala Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ka ƙara mana imani, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyi Allah ka tsare mu. Allah muna roƙonka rashin tsaro da ake fama da shi a wasu jihohi a ƙasar nan, Allah ka kawo tsaro. Allah muna roƙonka duk wanda yake gudun hijira Allah ka mai da shi garinsa cikin aminci. Ya Allah, wannan tsadar rayuwa da muke fama da shi, Allah kai ne mai ɗagawa, kai ne mai saukewa, Allah ka yaye mana. Allah muna roƙonka ƴaƴan musulmai waɗanda suka kan gari Allah ka dawo da su kan daidai, wanda suke kan daidai Allah ka tabbatar da mu akan daidai. Yan makaranta Allah ka sanya albarka cikin karatunsu, yan kasuwa Allah ka sanya albarka cikin kasuwancinsu, ma'aikata Allah ka sanya albarka cikin aikinsu, masu sana'ar hannu Allah ka sanya albarka cikin sana'ansu. Allah ku sauko mana da ruwa wanda zai zama mai albarka gare mu wannan damuna, Allah ka sanya mata albarka. Ya Allah, duk matar da take mijinta taurin kai Allah ka shiryar da ita. Ya Allah, duk miji da ke zalunta matarsa Ubangiji ka shiryar da shi. Ya Allah muna roƙonka gwamnatocinmu Allah ka ɗora su akan daidai, Allah ka ɗora musu tausayin talakawa, Allah ka sa su yi abin da ya dace.
Allah, muna roƙonka karfa mana asiri, iyayenmu ka ji kansu, ka yafe musu, ka sa sun huta, ka nawara kaburburan su. Malamai mu da shugabanninmu, Allah ka saka musu da alkhairi. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.